Shi ya zo musu da gaskiya, laifin annabi ɗaya ne kaɗai, ya zo musu da gaskiya, cewa shi ya zo da gaskiya. To su kuwa mafiya yawan su karihuna lil haqqi, masu ƙin gaskiya ne. To cewa mafiya yawan kafirai masu ƙin gaskiya ne, akwai waɗanda su sun kafirta kuma sun san gaskiya kenan. Ko tunda ba ca aka yi aksarhum ba, ca aka yi aksarhum ba, ca aka yi kulluhum ba. A'a, yawa yawan su masu ƙin gaskiya ne. To akwai waɗanda su kafircin ba sun kafirce ba ne saboda ba su gane gaskiya ba ne, a'a, sun gane gaskiya, amma abin da ya jawo ba su musulunta ba, ba su sallama ba, wasu dalilai ne, ba na ƙin yadda da Allah Allah ba ne. Sun yadda Allah duk da siffofinsa Ubangiji ne, sun yadda addinin musulunci lafiya launi, amma wasu dalilai saboda Allah bai shirya la'alla su zama cikin waɗanda za su rabauta ba, kamar Abu Ɗalib. Ai ba haka ba ne, ba haka yake cewa ba ne. Ai yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa laqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyani albariyati dina, laula malamatu aw hadara subbatin lawajadtani samhan bidhaka mubina. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ya rasulullahi, lalle na tabbatar da addininka, duk addini da aka yi a bayan ƙasa babu kamar addininka. Ya yarda da Allah cewa lalle addinin manzon Allah addini ne, amma ya ce ba dan jin tsoron zargi da na girma a ce na bar abin da aka sani da kansa ba, ina shugaba, da ka same ni mafi sauƙin sallama maka. To kaga, to wannan ai kaga ba wai bai san gaskiya ba. Aksaruhum lil haqqi karihim. Akwai dai irin su Abu Jahal, irin su waɗannan Walid dan Mugira, su ne suke ta musun sifofin Allah da addinin gaba ɗaya, suna so su share shi cewa kamar babu shi, amma yawan su sun san gaskiya. To
ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون.
Walau ittaba al-haqqu, kaga da alqur'ani na bin ahwa'ahum, soye-soyen ransu, yazo qur'ani yazo da irin abin da su ma shi suka sa gaba, shi suke so. Misali a ce ai Allah na da abokin tarayya ko Allah na da ɗa, Allah ba shi da waɗannan duka. To da qur'ani zai zo da goya bayan abin da suke kai, la fasadat samawati wal ardu wa man fihin, da sammai da ƙasai gaba ɗaya tsarin su da ya rikice ya lalace, da waɗanda suke ciki ma gaba ɗaya. Yau an ce Allah na da abokin tarayya, ai lamari ya zama rikici kuma. Wani zai zama raziku, shi ma raziku, to wani kuma ya zama mani'u, to shi kuma ɗayan ya zama me? To saboda haka Allah shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya. Allah ya ce bal atainahum bi dhikrihim, kadai bari mun zo da Qur'ani da ambatan su ke cikin sa, fahum an dhikrihim mu'riduna, su kuwa sai ga su suna masu kau da kai, bijirewa daga barin ambatan da shi yake a cikin nasu da ɗaukakar su. Domin zikrihim yana nufin Qur'ani ya zo da ambatan su da ɗaukakar su da ɗaukakar su. Qur'ani balarabe ne shi, su ma larabawa ne, ashe ya zo da ɗaukakar su kenan. Qur'ani ya sauka da harshen su, ba za a yi ibada ba sai da harshen su, ba za a yi ibada ba sai da Qur'ani, sallah ba za a yi ta ba sai da Alqur'ani, kuma gashi harshen su ce. To ashe wannan Qur'ani ɗaukaka ce gare su, kamar Allah yanda yake cewa innahu la dhikrun laka wa liqaumik. Wannan Qur'ani ɗaukaka ce gare ka ya Rasulullahi, kuma ɗaukaka ce ga mutanenka. To amma sai ga su ba su ɗauki ɗaukakar bakin komai ba, ba su ga girman ba, suna masu kau da kai daga barin Qur'anin da ya zo musu da girman nasu. To
أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين.
Am tas'aluhum kharjan, dama can farkon tambayoyin da aka fara na ce tambayoyi ne guda biyar Allah ya yi su. Ɗaya akan Qur'ani, uku aka yi wa kafirai, ɗaya aka yi wa manzon Allah. Ɗaya Allah manzon Allah ya yi wa tambayar, sauran hudun ku duk kafirai aka yi wa tambayar. To hudun na kafirai an gama, ga ɗaya ta ƙarshe wadda Allah ya yi wa annabinsa. Allah ya ce am tas'aluhum kharjan, ko ku ya Rasulullahi abin da ya jawo ba su yi imani ba waɗannan kafirai naka, tambayar su lada kake yi, kana tambayar su cewa sai sun biya sannan su bi ka, kamar yadda can wata aya take cewa am tasaluhum ajran fahum min magramin musqaluna, ko tambayar su lada kake ne shi isa saboda nauyin biyan.
Abin ya musu nauyi, ba su da kuɗin biya, bare su biya ka su bi ka. Haka ne Allah ya ce fa kharaju rabbika khair. Ba haka ba ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa roƙon wani komai ba, kuma baya son komai a wurinsu. Lokacin da suka je wajen shi Abu Talib suka ce kunga yanzu abin da muke gani wannan muna ganin abu kamar wasa ne, zai iya zuwa ya rinjaye makan nan, amma yanzu mu lallaba mu je a same shi a gaya masa idan mulki yake so mu mun haƙura shi ne shugaban ya mulki, amma ya bamu mai abin da muke so. In kuma kuɗi yake so mu tara masa iya wanda yake so, sai ya ce haka ya ishe ni, amma dai ya bar wannan kira. Sai aka ce to wani zai zuwa ya gaya masa wannan magana kuwa? Sai aka ce to mu tafi wajen Abu Talib mana. Sai aka tafi wajen Abu Talib aka gaya masa haka. Shi ko ya gaya shi to ga abin da mutanen ka suka zo da shi. To me ya gaya masa? Kalmar nan mashahuriya ya ce wallahi law wada'u shamsa an yamini wal qamara an shimali ala an atruka hadha al amra wallahi la atrukahu hatta yaqdi Allahu baini wa bainahum. Ba kuɗi ba, ba mulki ba, su ɗauko rana saboda haske ga ta a dama na a ce taka ce, a ce mulkin su ce, kuma su ce gashi nan an baka. Hasken wata na hannuna na hagu, a ce in bar wannan lamarin, ce wallahi ba zan bar shi ba har sai Allah ya hukunta tsakanina ni da su, sai na ga yanda za a. To wanda ya zama haka wani lada zai nema wurin su? Sun ma ce za su bayar ba ma tare da an ce su bayar din ba, an ce ba a so. To amma ai Allah ya tambaye shi me yasa kuma aka yi tambayar. Am tasaluhum kharjan fa kharaju rabbika khair. Wai dalilan da suke sawa a ƙin imani su ne waɗannan da aka lissafa. Wannan shine cikon na shida. Dalilan da suke sawa kuma imani ya ƙarfi su ma su ne waɗannan guda shida. Na farko ba an ce a falam yadabbaru alqawla ba, ba su yi zazzalfan tunani cikin alkur'ani ba ne, shi yasa suka kafirce alkur'ani. Qur'ani wanda ya zazzalfan tunani a cikinsa zai bi shi, su ba su yi ba ne aka ce sun yi. To ashe abin da yake sabauta mutum ya zama ya bar gaskiya rashin duba cikin alkur'ani. To me ke jawo kuma mutum ya zama a lokaci ɗaya kuma ya zama mutum wanda yake kan gaskiya? Zazzalfan duba cikin qur'ani kenan. Kaga sharuɗan biyu kenan, ɗaya da aka sansa. Haka nan Allah ya ce musu am ja'ahum ma lam yati aba'uhum al-awwal, ko kuma wani abu ya zo musu wanda bai zo wa mutanen farko ba. Ashe duba da izina na jawo imani ya karu. Kai izina me ya faru na baya, me Allah ya yi da mutanen baya wanda suka sallama, me Allah ya musu, wanda ba sallama ba kuma so me aka yi musu, wani riba suka ci. Wannan na kara maka imani. Kaga kai ma haka zaka bi ɗayan biyu, in baka sallama ba kana cikin waɗancan. Misali kai ka ce su Fir'auna suna ina, zuciya kai ta ce suna wuta, suwaye suwaye suna ina, duk sai ka ga wannan. Sai ka ce kuma ina annabi da sahabbansa suka tafi, to me suka yi? To sai ka ga cewa ko me kake yi haƙuri mana ka bi sawun waɗancan. To da haka ne kallon izina na sa a ƙara imani. Haka rashin kallon na jawo rashin imani, tunda Allah yana cewa ku duba mun halakar da Adawa, mun halakar da Samudawa, mun halakar da suwani. Me yasa yake cewa su duba? Dan su yi izina. To rashin duba ashe yana jawo wannan. Abu na biyu kenan. Haka ne ya ce am lam ya'rifu rasulahum, ko ba su san manzon su ba ne, shi yasa suka ainihin sallama masa, ba san shi wane ne wannan manzon nasu da yake kiransu ba. Ashe kenan lalle neman tarihin ya manzon Allah yake, yaya ɗabi'arsa da sirarsa take, wannan lalle yana jawo imani ya karu. Kamar yadda ko oho da wannan yana jawo imani ya zama ba inda ya tafi. Haka nan ya sake zuwa ya ce am yaquluna bihi jinna, lalle mummunan kudiri ga annabin Allah shi ke halakar da zuciya gaba ɗaya, ya zama ba abin da ya amfani cikin gonar zuciyarka. Kuma kyakkyawan kudiri da bawa manzan Allah irin girman da Allah ya bashi shi ke ja zuciya ta zama mai girma. An fahimta ko? To shine da waɗannan haka suka taho. To am tasalu kharjan shine cikon shi. Kuma tambayar mutane wani abu na jawo ya zama ba su karɓi shiryarsa ba. Ko malam waye kuwa kwaɗayi neman wani abu a wurin wasu yana jawo ba za a karɓo azum ba. Haka nan kau da kai daga barin abin mutane shi kuma na jawo kai girma, kai kira aji. Shi yasa Allah ya ce to ko tambayar su wani abu kake ne, sai ya ce kuma fa kharaju rabbika khair. Ai kai masanin cewa Allah abin da ya tare da maka yafi abin da zaka tambaye su, baka tambaye su ba ma. Wa huwa khairur raziqin, Ubangiji shine fiyayyen wanda yake mai azurtawa. To akwai wasu masu azurtawa kenan dai, amma Allah ne fiyayyen su.
Kenan tunda ya ce Ubangiji shine fiyayyen mai azurtawa, to akwai suna yana yi ɗaya, Allah ya ara wa wasu mutane suna, sunansu su ma masu arziki. Farzuquhum minhu, gashi nan ku azurta su daga wani abu daga cikin ɗan kashi na rabon gado waɗanda suka wanzu. Kaga ai an ce waɗannan gashi nan masu arziki ne. To a nan shi arziki akwai majazi, akwai haƙiƙi. Wanda yake da arziki majazi shine dukkan halittu na Allah. Zaka iya kiran wani mai mawadaci, mai arziki, amma arzikin ba shi ake yi, shi ma ba shi ne haƙiƙan mai arzikin ba. Idan ka zo yanzu ka ba mutum abinci, ka arzuta shi da abinci, amma waye ya yi ƙasar da aka shuka abincin? Waye ya ruwan da ruwan ƙasar ta sha? Waye ya zo da tsira? Waye ya fito da shi ya kumbura ƙasar ta fito? Kai dai kaɗai ka ɗauki wannan tsiron da aka gama, ka je ka sa ka goma waje ɗaya, kai haka kwana 1, 2, kwana 7, 10, ka je ka leƙa ga ya fito, ka dawo bai fito ba, ya fito bai fito ba. Shikenan wata rana ka je ya fito, ka ɗauki ƙarfen da Allah ya ƙera a ƙasa yake, aka fito da shi aka gama, shi ba naka ba ne, ka je ka saro ka dawo gida, kawai a dafa tukunya a ci. Tukunyan ma ba taka bace, ƙasa ce ta Allah ka yi ba kai haka. Wutar da aka dafa ba taka bace, duk ina naka? Yanzu arziki na arzikin shi yasa wata ran in ka je kana ya fito, ya fito, sai a je a ce shuka ta ƙone, ce subhanallahi, sai a ce an yi fari. To ashe ba kai ba ne. To Allah shine annahi mai arziki, yana sa halifofinsa ne a bayan ƙasa. Shi yasa ce huwa khairur raziqina, shine fiyayyen mai azurtawa. To a nan ne da wannan ayan ne wasu suke cewa malamai masu wa'azi da kuma karantar da Alkur'ani a karɓi lada kuwa, tunda am tas'aluhum kharjan fakhraju rabbika khair. To malamai sun sassa alƙalin ma'ana sosai. Wasu suna ganin sam sam saboda wannan bai halatta ba, wasu kuma suna ganin a'a ya halatta saboda wasu dalilan, akwai dalilai masu ƙarfi, amma cewa ya halatta ya fi rinjaya akan bai halattan ba, shine daidai wannan. Sai dai malamai sun zo tsakiya sun ce wanda Allah ya wadatar da shi ya zama karɓar ladan ba larura ba ne, to ya bari ya fi hakan ne ya fi kyau. Karantar da Alkur'ani ko wa'azi, in ya zama motarka da za ka shiga ku yi wa'azin, ko littafin da za ka yi wa'azin, ko wani abu dan ka nema a kawo, ko kuma wani abin da za ka dan ƙarfafa da shi ka yi wa'azin, baka da shi, Allah bai hore maka ba, to wannan in ka nema da baitul mali sai a ce kwata kwata ma din a bari, dama ya fi. Baitul mali ita zai ta ɗauki nauyin wannan, to babu shi. To ashe kenan sai a abin nan dan aka ce yanzu gashi ba baitul mali ko ba za a biya ba, malaman makaranta kenan na islamiyya da makaranta abin nan, dama makaranta allo alhamdulillah su dama sun da su kenan bayan Allah. Ran Laraba ne a ce kuɗin Laraba, kuɗin Laraba shi kuma wannan sadaka ce dama su waɗanda suke iyayen yaran su suka sa wa kansu wannan, ba ta aka yi lalle ba. Shi yasa za ga in ba makarantar da aka mai da shi wajibin ba, ba a cika cewa ba ka kuɗin Laraba ka koma gida kwana 7, a ba yin wannan. To amma dai ala halin ko da hakan ne dai, to duk da kuma iyaye suna ganin cewa ba a cewa a matsa din, amma sun san inda ake koro yaransu daga makaranta. Ai me zai sa ba za su dinga taimakawa su waɗannan malaman da suke karantar da Alkur'ani ba tare da ma lada suke biyan su nufi, a'a sun ba su hadiyya sadaka saboda Allah, daidai ne wannan. Wanda ko aka ba shi sadaka ko ba malamin Qur'anin ba ne ba sai karɓa ba inda hali, to shine ai. To da haka in suka taimaka sai yayi kyau. To amma in mutum yana da wadata shi in aka kawo aka ce to malam ga kuɗin wata, sai ka ce kai dan zatin Allah, da yayi kyau wannan kuwa. To
وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم. وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون.
Wa innaka, Allah ya ce kai kam ya Rasulallahi, idan sun ƙi gazgata ka, sun ƙi imani da kai, dukkanin abin da yake jawowa a ƙi imani kuma ka kuɓuta daga barinsa, lafiya lau kake, kiranka ya yi daidai, amma ba su imani ba, ba su shaidar ba. Allah ce to ni kan ina maka shaida, innaka haƙiƙa kai lata da wallahi kana kiransu ila siratin mustaqim, kana kiransu da da'um, kana kiransu ila tafarki madaidaici.
Wanne ne tafarki madaidaici? A can wani waje Allah ya ce innaka lahadi ila siratin mustaqim, siratin lahi shine tafarkin Allah, tafarkin da Allah yake kira da manzan Allah yake kira zuwa gare shi. Babu wani tafarki in ba shi din ba. Duk wanda ya bi wani tafarki ba shi ba, ba wai a ce ga tafarki madaidaici irin tafarku na hanya na duniya ba, a ce ga wata hanya mai kyau, waccan ma mai kyau ce, a'a, wannan guda ɗaya ne tafarkin, in an bar shi ba kuma wani mai kyau. Duk wanda ya bar tafarkin Allah wanda annabi ke kira a kansa, to kowane irin tafarki ya hau ba mai kyan ba ne ba, sunansa san rai. Fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum wa man adallu mimman yattabi'una ahwa'ahum bighairi huda mimman ittaba hawahu bighairi hudan min Allah. Allah ya ce idan ba su amsa maka ba kan kiran da kake musu kan wannan tafarkin guda ɗaya, to kasancewa san ransu suka bi. Waye ya fi bata irin wanda ya bar tafarkin Allah ya bi san ransa, tunda ba shiryar Allah ba ce a san ransa. Saka tafarkin Allah guda ɗaya ne tak, sauran tafarkai duka in dai ba shi ba sunansa tafarkin shaidan, kowane ne kuwa. Saboda haka abu tafarkin Allah daidai to tar tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma shi yana cikin maganganun da Allah ya yi da maganganun da manzan Allah ya yi sallallahu alaihi wasallama. Shikenan sai a bi duk abubuwa da za ka yi, lalle kai tabbatar da ya shigo nan, ya shigo cikin Qur'ani. Duk abin da za ka in dai sunansa ibada, to tabbatar da ya shigo cikin Qur'ani. In bai shigo ta cikin waccan aya bai shigo ta wata, in bai shigo ta can bai shigo ta wata, ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ko babu wannan, sanan ka san kana wasa, wasan da kake kawai. Allah tabbatar da mu kan tafarki. Wa innal ladina la yu'minuna bil akhirati. Allah ya ce hakika kaga waɗanda ba su yi imani da ranar lahira ba, ba su yadda za a tashi ba, ba su yadda za a ba mai lada ko mai sakamako sakamakonsa ba, wanda ya azaba, wanda ya yi mummuna a masa sakamakon azaba, wanda ya kyakkyawa a masa sakamakon kyakkyawa, shine Allah ya girmama shi. Waɗanda ba su yi imani da wannan ba, anis sirati da nake muna, waɗanna ya adiluna, suna masu karkacewa daga barin tafarki. Wanda duk ya ce bai yadda za a yi sakamako a ranar lahira ba, wannan ba akan tafarki yake ba. Sai kuma ya waye gari sannan ya gana sa sakamakon. To
ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون.
Allah ya ce walau rahimnahum, lokacin da aka saukar da wannan aya, an ce sababin saukar ta lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya bar Madina, abubuwan kafirai suka yi ta bukukuwa suna jin daɗi, an gudu an ban Maka an basu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan ne ya yi musu wata addu'a, yace Allahumma Allahumma shaddid wat'ataka ala Mudar, Allahumma ja'alha sininan ka sinini Yusufa. Allah ka tsananta kamunka akan waɗannan mutanen. Allah ka sanya wannan lokacin nasu da suke murna ya canja ya zama irin shekaru 7 na Annabi Yusufa na tsanani na fari. To haka kuma to ai Annabi sallallahu alaihi wasallam dama an tanaje shi cewa sai bai yi addu'a ba, in yayi ko za a karɓa. Shi ne Abu Sufyan ayi ko a lokacin yana Makka, sai ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to yanzu a Badar ka halakar da manya da takobinka lokacin annabin yana Madina, yanzu kuma kana halakar da ƙanana da kowa da kowa kuma da yunwa. Saboda haka kuma kana cewa kana kallon zumunta, to kai wa Allah, kai wa zumuntar da kake kallo. Mutanen Makka suna cikin wahala, suna cikin musiba. An shaduka Allah wa rahim, ina gan maka da Allah da zumunta. Alasa tazu'umu annaka bu'ista rahmatan lil alamin, ba kai kake cewa kana rai an aiko ka dan rahama ga alam ba? Mun halaka. Shikenan kuma aka buɗe hannu sallallahu alaihi wasallam ya kuma yi addu'a, kuma aka bar farin haka, aka tsaya, aka tsaya haka aka yi. To shine Allah yake cewa lokacin da suka zo din, shine sai Allah ya ji addu'a ta sai ce walau rahimnahum, kaga ko da mun ji kansu, da mun ji kansu ma wa kashafna ma bihim min durrin, da za mu yaye abin da yake cikin su na wannan yunwa da ta same su a Makka ta shekara 7, lalaju, da sai sun dawo, sai sun zurfafa fi duguyanihim, a cikin bace-bacen su ya mahuna, suna masu Suna masu kai kawo, masu ɗimuwa.
ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون. حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون.
Allah ya ce wa laqad akhadnahum bil azabi, haqiqa mun riƙe su da azaba ta yunwa, famastakanu li rabbihim, sai ya zama kuma ba su kaskantar da kai, ba su sallama wa ubangijinsu ba, wa ma yatadarra'una, kuma ba su kankantar da kai suka koma gare mu suna masu addu'a su bar abin da suke yi ba, ba su yi wannan ba. Hatta idza fatahna alaihim baban za azabin shadidin idza hum fihi mublisun, har sai lokacin da muka buɗe musu ƙofa, ƙofan nan ma'abuciya azaba mai tsanani, shine ranar Badar kenan da aka kakkashe su a wata magana. Idza hum fihi mublisuna, sai ga su ai ayi suna min kulli khairin, suna masu ɗeba hasu da ɗeba tsammani da dukkanin alheri, kuma sun san kuma lokaci ya ƙare. Wakila kuma aka ce baban za a azabin shadidin, babu ƙofa ce ta wuta, ba za su sallama ba ko da mun yaye musu, sai lokacin da muka buɗe ƙofar wuta gata, an ce sunanta kenan za a zabin shadidin, ita sunanta ƙofa ce a wurin da mala'iku wanda su Allah bai taɓa halatta musu rahama ba, a kwaye fuskar su take su kansu mala'ikun, in ka hango ka san babu rahama kuma Allah kiyaye. To sannan kuma idza hum fihi musu, sai kuma su zama sun ɗaya ba tsammani daga rahamar Allah a sannan. To
وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وهو الذي ذراكم في الأرض وإليه تحشرون. وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار. وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون.
Wa huwa allazi ansha'a lakum as-sam'a, Allah ya ce shine wanda ya halatta muku ji, bi ma'ana al-isma', wato kunne daban ji daban. Kowa ko zai ya kamata ya gane haka, saboda akwai mai kunnen da baya ji, ai kai ka san kunnen daban ji daban. To Allah baya ya halicci kunnen, shi ya halitta muku jin ana. Wal absara, haka nan ido daban gani daban. Zai yiwu ga shi ma kowa yana gani, dan zai yiwu ga ido wani fir kuma yana ta lalabe haka, ashe ba halittar masa ganin ba, ganin babu shi amma da idan. To Allah ne yake halittar muku gani. Kunne Allah ya halicce shi dan maslaha guda biyu gare ku. Ka yi ƙoƙari kada kowace maslaha ɗaya ta kauce masa, dan ka ji abin da za ka ƙaru. A ce algabta malam kauce daga nan, sai ka kauce, wani abu ne zai cuce ka. To dan ka kiyaye kanka daga barin wani abu a duniya. Sannan abu na biyu, dan ka ji zancen Allah, ka ji zance na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ji gaskiya ka bi ta. Muhimma ta kunne kenan guda biyu. Haka nan ido shi ma muhimmar sa biyu ne, dan ka ga gaskiya, ka ga Qur'ani, ka ga abubuwan da suke na ayoyin Allah gaba ɗaya. Muhimman ido kenan. Na biyu kuma ka ga hanya ka tafi ka shi kenan. Waɗannan su ne muhimman ido. Wal absara wal afidata, haka nan Allah ya halatta muku zukata. Wasu malamai suka ce ai hankula dai, hankula su ake nufi, domin da hankula ne ake hankalta, ake riƙe abubuwa, ake kuma tara su gaba ɗaya. Duk abin da yake ko abin farin ciki ko na bakin ciki ko na daɗi ko na rashin daɗi, da hankali ne ake kama wannan abin gaba ɗaya. To Allah ne ya halatta muku hankula da kuke gane wannan. Amma Allah ce qalilan ma tashkuruna, kaɗan ne ƙwarai ake samun masu godiya. Kafirai kan dama san ba sa gode wa Allah din ma, amma ku musulman ma kaɗan ne ake samun wanda suka gode wa Allah. Domin duk godiya da bawa zai yi, idan ya gwama ta, ya hargitsa ta, ya auna ta da irin faɗin kuma rahamar da ni'imar da yake ciki, sai ga kaɗan ce. Ina take yanzu rahama kawai ta ka kwanta ka tashi, ka tashi baka tashi da wani rabin jiki ba, amma ba duk ba ka gane ba, ka sani ba. Ka tashi kana jin bawali, ka je ka yi shi ya fita lafiya lau, baka gane ba. To duk waɗannan abubuwan rahamomi ne ga sunan kala kala, duk motsin ka rahamar Allah kake da ni'ima kake ciki. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya tabbata cikin hadisi kamar yadda ke cikin Bulugul Marami, ya shiga ban ɗaki ya fito, sai Allah ya ce, manzon Allah ya ce gufranaka Allahumma, Gufranaka Allahumma, Allah na tuba, gafararka nake nema. To malaman hadisi suka ce abin da yasa ya faɗi haka ana saboda ni'imar wannan ta yanda ya samu ya zama ya fita daga cikin abin da ya shiga ciki. To ya duba ya ga wace godiya ce za a ɗauko a ajiye ta a wurin, sai ya ga shi bai ganta ba, sai yake cewa astaghfirullah kawai. To ka sai istighfari, saboda abin da ka kasa cika, kana ganin baka cika haƙƙin zama, sai ka nema a maka iƙala, a ɗauke maka, a maka afuwa. To da haka bayi sai dai neman afuwa Allah, ba gode masa ake yi ba. Wa huwa allazi zara'akum fil ardi, Allah ya ce shine wanda ya kage ku, ya halicce ku, ya ɗaiɗaita ku fil ardi a cikin ƙasa. Wa ilaihi tuhsharun, kuma idan kun mutu wurinsa za ku kawo. Kar ku kalli rarrabewar jikinku da dagargajewarku da narkewarku a cikin ƙasa. A ilaihi tuhsharun, za a tashe ku zuwa gare shi sai kun zo. Wa huwa alladhi yuhyi wa yumiit, Allah shine wanda yake halittar rayuwa tun daga kan maniyi ya zama jini, ya zama tsoka, a datsa ta, a busa rai. To shi ya halicci wannan ran. Sannan in kun fito ba a bar ku haka ba, motsin ku da rayuwar ku gaba ɗaya Allah ne yake tafi da ita. Ba wai dan a baya kafin ka fito, a da ka fito din fa, abinda kawai Allah ya maka ya sa hannu ya baka rayuwarka a hannunka wani ba'ari. Shi yasa sai kaga kana da irada. Wannan amma irada ya kamata ta nuna maka irada ta Ubangiji. Kuma yanzu idan zaka tashi me kake? Idan zaka tashi kana zaune zaka tashi me zaka yi? Kawai nufi zaka yi kawai sai ka tashi. Yanzu zan ɗauki kofin nan ya zan yi? Kawai na nufi ɗaukar kofi sai in haka, sai in sa shi ya je ya ɗauka. Eh, sai ya je ya ɗauka, sai ya ɗauka. Sai in nufi in yi haka, sai in kau da wannan, sai in dawo da shi haka. Allah ya ƙara min wannan duk gashi ina yi. To yanzu ba zan koma zuwa ga ubangijin da shi ya halicci wannan abin ba, ga shi ma shi yake cewa in yi, kuma ni ma an bani iko in ce hannu yayi yayi, ya bari ya bari. An fahimta? To saboda haka Ubangiji shine mahalicin rayuwa. To ka koma gaba ɗaya gare shi, da shine mai asalin tushen rayuwa wanda da can baka da ita ba baka ba. To wal ikhtilaful layli wan nahar, sassaɓawar dare da sassaɓawar rana duk ga Ubangiji ne. Ba su saba ba sai dan Ubangiji ya ce su saba din. Wata rana daren ya fi ranar yawa, wata rana ranar tafi daren yawa, wata rana ya zama cewa abubuwa sun zo daidai wa daida. Haka yake. To wannan sabawa duk daga Allah yake. A wata aya yana cewa yanzu ku bani labari, in ja'altukum al-laila in ja'altukum al-laila sarmadan, in ja'ala alaikum al-laila sarmadan ila yawm al-qiyamati man ilahun yatikum bi naharin aw bi laylin taskununa fi. Qul ra'aytum in ja'ala lakum al-laila sarmadan, in ja'ala Allahu alaikum al-laila sarmadan, haka yake, man ilahun ghayru Allah yatikum bi aw yatikum bi diya. Yanzu ku bani labari, idan Allah ya sanya muku dare har abada dare ne, waye zai dawo a ce kuma gobe ya rana? Babu shi, ba kasuwa. Shi kenan, abubuwa duk babu kuma. Haka kuma Allah da ya sa muku rana kakar kakar ga ta nan koyaushe ita ce ga ta nan, ka gama ka gama kana so ka huta da dare babu. Ayoyi ne na Allah. Allah ya shafa la taqiluna, ba kwa ga irin aikin Allah irin haka ba, ku izina ku sallama masa.
بل قالوا مثل ما قال الأولون قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون.
Bal maimakon sallamawa mutanen manzo sallallahu alaihi wasallama duk waɗannan ayoyi da ake gaya musu ba su sallama ba. Ƙalu sai suka ce, ƙalu ma misla ma qala al-awwalina, sai suka faɗa abin da irin na farko suka faɗa. Me na farkon suka faɗa? Qalu wa idza mitna wa kunna turaban wa idza man ayna la mab'usuna. Shine abin da na farkon suka faɗa. Sai suka ce wai yanzu idan mu mun mutu mun zama turbaya da kashi, wani wuri namu can ya zama kashi, can wannan ya zama turbaya ya narke, wai kuma inna lahu mab'usuna, wai mu ne za a tasa? La, sai suka ce ba za a tashe su ba. Haka waɗancan al'umman farkon suka faɗa. To su ma nan manzon Allah al'umma haka suka faɗa.
Wa fil hamzataini fil mawdi'aini at-tahqiq, akwai a iza mitina wa tasihilu saniya a iza mitina wa idkhalu alifin bainahuma a iza ko a iza mitina, duk al mawdi'aini. To.
نعم. لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
Laqad inna nahnu wa aba'una hadha min qablu. Allah ya ce, sai suka ce ai mu wannan da kuke cewa wai za a tashi alkiyama, za a tashi alkiyama, an mana alkawari mu yanzu nan annabi ya daɗe yana cewa za a tashe ta, ba mu ganta ba. Wa aba'una, ai a iyayenmu ma da can kakanni an ta cewa za a tashi alkiyama, mu yanzu mu ga an tashe ta ba. Min qablu, tuntuni mutanen annabi Nuhu an ce za a tashi alkiyama, sun mutu, sun mutu suna ta shiru. Mutanen wa